بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 22 ga watan ɗaya, shekara ta 1439 Hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan goma, shekara ta 2017 miladiya. Darasi na 21 a cikin wannan littafi mai albarka na Alfusul fi Sirati Rasul na Imamu Ibn Kasir da muke gabatarwa wannan masallaci na Usman bin Affan da ke ƙofar gadon Kai, Kano. Idan za ku iya tunawa, muna dai kan bayani dangane da yaƙuƙukan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ko ya tura wasu. Haka ne ko? Yau za mu tashi akan wato ba'asu Abdullahi bin Jahash ko? Ok, ba mu karanta Badrul Ula ba. Tayyib. Malam ya ce ghazwatu Badrin al-Ula, ghazwatu Safwan. Daman kamar yadda na yi bayani a satin da ya gabata, yaƙin Badar guda biyu ne. Akwai babban yaƙin, akwai ƙaramin yaƙin. Ƙaramin shi aka fara yi, shi ne ake cewa Badrin al'ula, yaƙin Badar ɗin farko. Akwai kuma babban wadda insha Allah yau za mu fara karanta shi. To na farkon yake cewa summa kharaja ba'daha bi nahwin min ashrati ayyamin ila Badr al-ula. Idan kun lura, shi Imam Ibn Kathir a cikin wannan littafin yana kawo abun ne a jere daga shekara-shekara. Yanzu kaga yayi bayani akan Ghazwatul Ushaira wanda mun karanta, ko Ghazwatul Ushaira shine na ƙarshe da makaranta. Yace to sannan sai bayan wannan yaƙi na Ushaira ko Usaira da kwana 10 kawai sai Annabi kuma ya tafi wancan yaƙin Badr al'ula na farko da ake faɗa. Me ya faru? Wadhalika anna Kurz ibn Jabir al-Fihri aghara ala sarhi al-Madina. Wani mutum ne ya kawo farmaki, shine aghara. Wani mutum mai suna Kurz ibn Jabir al-Fihri shine ya kawo hari garin Madina. فطلبه فبلغ واديا يقال له صفوان في ناحية بدر ففاته كرز. النبي عليه الصلاة والسلام ya nemi wannan mutumi bai same shi ba, ya gudu har sai da ya je wani kwari da ake ce da shi Safwan. Shine can a farko ya ce ghazwatu Badr al-ula, ghazwatu Safwan. Ya je wani guri da ake ce da shi Safawan, wadda a kusa da Badar wurin yake. Shi wannan Kurz ɗin ya dai gudu. Faraja'a wa qad kana istakhlafa ala al-madinati Zaid bin Haritha radiyallahu anhu. Annabi ya dawo garin Madina alhali a lokacin ya sanya Zaid bin Haritha sahabinsa shine wakilinsa a Madina, wanda ya bar masa garin. Daman al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai tafi yaƙi ko zai je wani guri yakan wakilta wani ya ce ga wakilina, har sai kuma Allah ya dawo da shi. Wa ba'asa Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu fi talabi Kurz ibn Jabir fi ma qila. Da ya je bai sami wannan mutumin ba, ya gudu, ya kawo musu farmaki ya gudu. Sai Annabi ya tura Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ka je ka nemo mana shi, kamar yadda aka faɗa a cikin wata riwaya, wallahu alam, in ji Ibn Kathir. Aqila bal ba'athahu li ghairi dhalik. A wata riwayar aka ce a'a, manzon Allah ya aika Sa'ad bin Abi Waqqas ne akan wata buƙatar Ba dan neman wannan mutumin mai suna Kurz ibn Jabir al-Fihri ba. Wallahu alam. Wannan riwayar Ibn Hisham ya ruwaito ta a cikin Sira, Imam al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa ya ruwaito ta, Ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqat ya ruwaito. An ce bi asani da mutadakhila, akwai isnadi wani yana shiga cikin wani daga riwayar Waqidi. Imam tabari ya ambace ta a cikin at-Tarikh nasa, mujalladi na 20, daga Waqidi da kuma Ibn Ishaq. Maganar cewa an ɗora Zaid bin Harisa shine ya kula da Madina, wannan ba magana annabi ba ne, magana Ibn Hisham ne. To riwayar malaman dai hadisi suna da ta cewa akan ta, wallahu ta'ala a'lam. Sai abu na gaba, ba su Abdullahi bin Jahsh. Thumma ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Jahsh ibn Ri'ab al-Asadi wa samaniyatan min al-muhajirin wa kataba lahu kitaban wa amarahu alla yanzura fihi hatta yasira yawmayn thumma yanzura fihi ولا يكره أحدا من أصحابه، ففعل. ولما فتح الكتاب وجد فيه: إذا نظرت في كتابي هذا فامض حتى تنزل نخلة بين مكة والطائف، وترصد بها قريشا، وتعلم لنا من أخبارهم. فقال: سمعا وطاعة. وأخبر أصحابه بذلك وبأنه لا يستكرههم، فمن أحب الشهادة فلينهض، ومن كره الموت فليرجع، وأما أنا فناهض. فنهضوا كلهم. Annabi ya aika wani daga cikin sahabbansa mai suna Abdullahi ibn Jahash ibn Ri'ab al-Asadi da wasu mutane guda takwas cikin almuhajirin. Manzon Allah ya sa aka rubuta masa takarda, aka bashi, aka ce kada ya buɗe wannan takardar sai ya yi tafiyar kwana 2. Idan ya yi kwana 2 cif cif sai ya buɗe ya ga me ke cikin takardar. Haka kuma ya musu tarbiyya, haka ya ɗora su sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi ya ce kakka yadda ka tilasta wa wani daga cikin mutanen nan naka a cikin wannan saƙo da na baka. Wanda ya ga dama ya zo ya bi ka ku tafi a je a aikata abin da za a aikata, wanda kuma bai ga dama ba ya ga baya so ya juya. Abdullahi bin Jahsh ibn Ri'ab al-Asadi, ibn Ri'ab al-Asadi ya aikata abin da annabi ya umarce shi. Ya yi tafiya sai da ya kwana 2 cif cif sai ya buɗe littafinsa ko ya buɗe takardar, sai ya ga ga abin da annabi ya ce da shi: Idan nazarta fi kitabi hadha famdi, idan ka buɗe wannan littafi ko wannan takardatawa ka yi ta tafiya har sai ka je wani guri da ake ce da shi Nakhla, tsakanin Makka ne da Ta'if. Sunan wuri ne Nakhla, tsakanin Makka da Ta'if. Wa tarassada biha Quraishan, kaje idan ka je ka faki Quraishawa a daidai wannan gabar, a daidai wannan hanyar. Sannan kuma idan ka je ka nemo mana labarin me suke ciki, tun da daman lokaci ne na firgici na tsoro. Yanzu yanzu muka karanta da ku haka kurin wani ya ɗebo farmaki ya kawo Madina kuma ya gudu, ko ba ka wani yaƙin Badar ɗin farko kenan, haka kawai ba. To shine annabi ya ce shi ma wannan ya je ya jiyo labarin, saboda idan kana tare da abokin gaba zaman ɗarɗar, to ba zama za ka yi ka jira sai ya zo ya buge ka ba, kai ma za ka yi ta bibiyan yaya motsinsa, don ko da zai yi wani motsi da zai maka illa.
Dole ne ka sa ido, ko ba ka ba ne ba? Dole ka sa ido, ba wai shiru za ka yi ka ce ka dogara ga Allah ka yi tawakkali ba. Da haka shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake tura a bibiyan masa labarinsu ko me ake ciki. Ya ce na ji kuma zan maka da'a ya Rasulallah. Fa akhbar asbaha bidhalika. Ya ce to jama'a, ga abin da manzon Allah ya ba mu umarni, ya ce gashi za mu, kuma ya ce kada in tilasta wani a cikin ku. Wa man ahabba shahada falyanhad. Duk wanda yake son shahada yayi mutuwa ta shahada, mutuwa ta gata, mutuwa a hanyar Allah, to ya yunkura ya zo mu tafi. Wa man karihal mauta, wanda ko shi baya son mutuwa, zaman duniyar yake so, falyarje, ya koma Madina, ya je ta zama da shi da iyalinsa, tunda baya son ya mutu, sai ya ga ko mutuwar za ta zo mai ko ba za ta zo ba. Amma ana, amma ni fanahid, ni kam na yunkura na yi gaba, na tafi aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fanahadu kulluhum, dukkan su gaba ɗaya ba wanda ya jira ya ce a'a. A wannan gabar abin da yake nuna mana shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani tsari na daban a cikin mu'amalarsa da yake da sahabbansa. Yanzu kun ga takarda ce ya bayar, amma saboda wata hikima ya ce kar a buɗe ta sai an yi tafiyar kwana 2, kuma sai an je wuri kaza. Tarbiyya ta biyu, waɗannan mutanen nan sahabban nan gaskiya suna girmama Annabi matuƙa. Kaga haka ya riƙe takardar yayi ta tsula tafiya, bai buɗe takardar ba sai da ya je wurin da aka ce buɗe. Yaya kake ga mu in a yanzu ne, lokacin da kace kar a buɗe, a lokacin za a buɗe. Ba ma buɗewa ba ma, farke ta wani zai ya duba ta ya ga me ke ciki kawai ci gaban tafiyarsa. Bambancin imaninsu da bin umarninsu ga shugabanninsu kenan da muna. Amana, wannan yana nuna mana amana, suna da riƙon amana. Mutum na ƙwarai, mutum mai kirki, mutum arziki, mutum mai mutunci, to yana mutunta amana. Ko yaya take amanan nan, tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da mutane, tsakaninsa da abokanan zamansa, tsakaninsa da iyalinsa. Kamala ce jama'a kula da amana. Ha'inci, cin amana kuma rashin mutunci ne, zubar da mutunci ne. Mu gina akan haka, mu gina 'ya'yanmu a kai, mu gina iyalanmu a kai. Kuma in mun karanta irin waɗannan bayanai a cikin sirar Annabi da sahabbansa, to amfanin karantawan a yi aiki da shi, ba wai a ji daɗin labari kawai a kama hanya a tafi ba. Wanda duk Allah ya taimake shi rajul amin ne, ya hau ɗaya ya sauka, raƙumin ya huta. Idan an hau an yi tafiya daga nan, mutum ɗaya sai ya sauka, sai ɗayan shi kuma ya kora raƙumin ya tafi a ƙafa, ɗayan ya hau. Sai an yi tafiya mai nisa. Idan an je can sai a sauka kuma, shi kuma raƙumin ya ci gaba da tafiya ya huta. Ya aka yi, ya aka yi, wannan raƙumi sai ya zo ya ɓata a hanya. To sai suka tsaya, shine fatakhallafa fi talabihi, sai suka makale a hanya wajen neman wannan raƙumi, ba su ainihin wato isa inda ake so a isa da wuri ba. Wa taqaddama Abdullahi bin Jahash hatta nazala bi Nakhla. Shugabansu, shugaban tafiya Abdullahi ibn Jahash, shi kuma gashi ya ci gaba da tafiya har sai da ya isa wannan wuri da ake ce da shi Nakhla. Famarrat bihi irun liquraishin tahmilu zabiban wa adaman wa tijara, fiha Amr bin al-Hadrami da Usman da Naufal ibn Abdullahi ibn al-Mughira da Al-Hakam ibn Kaisan maula bani al-Mughira. Fatashawara al-muslimuna wa qalu, suka ce nahnu fi akhir yawmin min Rajab ash-shahr al-haram, fa in qatalnahum intahakna ash-shahr al-haram, wa in taraknahum al-laylata dakhalu al-harama. Thumma ittafaqu ala mulaqatihim, farama ahaduhum Amr bin al-Hadrami faqatalahu wa asaru Usmana wal Hakam wa afalat wato Nawfal. Thumma qadimu bil iri wal asiraini qad azalu min dhalika al khumus, فكانت أول غنيمة في الإسلام وأول خمس في الإسلام وأول قتيل في الإسلام، أول غنيمة في الإسلام وأول خمس في الإسلام وأول قتيل في الإسلام وأول أسير في الإسلام، إلا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنكر عليهم ما فعلوه، وقد كانوا رضي الله عنهم مجتهدين فيما صنعوا. Shikenan Abdullahi bin Jahash ya isa wannan wuri da annabi ya ce ya buɗe takarda, ya ainihin wato afwan, ya isa wurin nan da aka ce Nakla, na'am, gashi ya zo wurin, yana tsaye sai ga Qurayshawan sun taho da ababen hawansu da raƙumansu da dabbobinsu, suna ɗauke da zabibi da kayan abinci da kuma kayan kasuwanci. A cikin Qurayshawan nan akwai wani mutum mai suna Amr bin al-Hadrami, akwai kuma Usman da kuma Naufal, ɗan uwansa Naufal, ƴaƴan Abdullahi bin al-Mughira, da Usman ibn Abdullahi ibn al-Mughira da Naufal ibn Abdullahi ibn al-Mughira da kuma Al-Hakam ibn Kaisan, maula bani al-Mughira, maulansu ne wannan. To ya za a yi? Ga jama'ar da aka ce a binciko labarinsu, a ga yaya suke, ya sha'aninsu, a je a datse hanyarsu. Musulmi sai suka yi shawara, suka ce to gashi ga mutanen, gashi kuma muna cikin yau ɗin nan ranar ƙarshe ne a watan Badar, a watan Rajab. Watan Rajab wata ne mai alfarma da Allah ya hana a yaƙi a ciki, amma kuma yau ɗin ne ranar ƙarshe, ana wuce yau, gobe kuma akwai dama a yaƙe su ɗin. Suka ce in taraknahum al-lailata, a ya ce suka ce kai fa in qatalnahum intahakna ash-shahr al-haram, idan muka yaƙi mutanen nan a yanzu to mun keta alfarmar wata mai alfarma, shine watan Rajab, dan ba a yaƙi a watan Rajab. Idan kuma muka bar su kwana ɗaya ne kawai ya saura watan ya ƙare, muna barin su za su je su shiga harami ne. Idan sun shiga harami kuma, wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga harami shi ma dai yayi escaping, ya tsira, ba wanda zai taba shi. Suka yi ittifaki kawai, daga baya suka yi ittifaki, suka yanke hukunci cewa a riski mutanen nan. Ijtihadi suka ce to in mun ƙyale su akwai matsala, mu je mu ce annabi ga su nan sun wuce. Suka ce kawai mu tsare su. Ɗaya daga cikinsu ya ɗaga kibiyarsa ya harbi wannan Amru bin al-Hadrami, yana harbar sai kashe shi. Ya saita shi, ya same shi. Amru bin al-Hadrami shi kan wannan ya mutu. Suka ribace Usman da wannan Alhakam ɗin. Naufal kuma ya gudu. Wa afala Naufal. Sannan sun maƙadimu bil'iri wal asiraini, suka taho da karafkan da dabbobi da waɗannan Yaƙi guda biyu, kayan da suka samu na ganima suka raba shi kashi biyar, suka cire 1 over 5, 1 bisa 5, shine ake ce da shi al-khumus. Wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu. Ku sani abin da kuka ribata kuka samu ganima to na Allah ne 1 bisa 5. A ka'idar yaƙin musulunci, idan aka je jihadi da abin da aka samu sai aka sa shi kashi biyar, 1 bisa 5 ɗin nan na Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida wannan ita ce ganimar farko da aka fara samu a musulunci. Idan an tambaye ka wace ganima ce ta farko da musulmi suka fara samu, shine wannan da Abdullahi, manzo Allah ya tura Abdullahi bin Jahsh da jama'arsa. Sannan kuma awwala khumusin fil Islam, shine khumusi na farko din dai da aka fara rabawa a musulunci. Amr bin al-Hadrami ɗin nan shine mutum na farko shi ma da aka fara kashewa fil Islam. Sannan kuma ribataccen yaƙi na farko, a ribaci mutum a yaƙi na farko, shi ma dai wannan shi a yaƙi to shine na farko. Sai dai annabi ya musu inkari, ya musanta musu, ya ce me yasa kuka yi haka alhalin wata ne mai alfarma, ai da kun ƙyale su. Imam Ibn Kasir yake cewa Allah ya yarda da su, ƙoƙari suka yi, ijtihadi suka yi wajen neman gaskiya, suka yi kuskure. Akwai hadisi sahihi, duk wanda a hanyar neman gaskiya sai ya faɗa ya yi kuskure, to wannan ainihin wato ba a rubuta masa cikakken kuskure gaba ɗaya, lada ma ake ba shi guda ɗaya. Ƙwarai kuwa, man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Wanda yayi ƙoƙarin ya cimma wata gaskiya, a hanyar neman wannan gaskiya sai yayi maka kuskure. Ban sani ko kuna fahimta na. To wannan a wajen Allah lada ma ake bashi guda. Wanda kuma yayi ijtihadi, ƙoƙari yayi wajen ya cimma wata gaskiya ɗin, kuma ya dace ya cimma gaskiyar, to yana da lada biyu. Misali, yaro ne ya ɗauki motarka don ya wanke maka, kaga wannan abu ne mai kyau, ihsani ne, don ya wanke maka. An fahimta? A ƙoƙarin wanke maka motar nan ya je yana goge-goge, sai ya ɓalle maka wata roba a cikin motarka mai tsada, ya maka ta'adi. Aslan kyautata maka yake so yi, amma a hanyar ya kyautata ma sai ya maka ɓarna. To mutum karimi ba la'imi ba, akwai karim akwai la'im. Karimi cikakken mutum, la'imi kuma abin zargi, mara kirki. Mutum karimi to yana yin haƙuri ne. Bai kamata ka yi wa mutum uquba ba alhali yana ƙoƙarin ya taimaka maka ko yana ƙoƙarin ya dace da wani abu na daidai, a hanyar sai ma kuskure. Wannan zai taimaka mana a rayuwa. Baka sa shi ba fa, shine ijtihadin, ba kai kace je wanke ba, amma idan mun duba aikin ai ihsani ne, kyautatawa ne. Idan ba ku gane ba har yanzu, ka zo za ka fita a masallaci don girmamawa, baka sa shi ba, yaro ne sai karɓi takalminka don ya ɗan ajiye maka ka saka, ai girmamawa ne. A wajen ajiye ma takalmin sai takalmin ya suɓuce ya faɗa kwata, kuma kwata a rufe take, ya sabbaba ma asarar takalmi. Na'am, za ka ji ba daɗi ƙwarai da gaske. Karimi zai ce ba komai, Ba komai, haka Allah ya kaddara, ko a hannuna ma zai yi. La'imi kuma zai ce ni na saka kirinki da rawar kai, na ce ka ɗauka mun takalmi, to gashi ka zo ka jefa mun takalmi na. To wannan rashin kyautawa ne gaskiya, babu kamala a ciki. Ban sani ko an fahimta. Idan ko mutum yayi ya dace din, bai yi kuskure ba, kaga ba sa shi aka yi ba, to wannan ka yana da cikakken lada, abun yabo ne. To wannan kenan. Musulunci yana da adalci. Yayin da mutum yake ƙoƙarin yayi wani abu na daidai sai ya kuskure, to shikenan wannan sai ma a ce da shi za a bashi lada guda ɗaya, wanda yayi kuma daidai ɗin za a bashi lada biyu. To bari ku ji abin da Qur'ani ya faɗa a kansu. Washtadda ta'annutu Quraysh wa inkaruhum dalika. Qurayshawa sai suka samu abun surutu, suka samu abun magana. Aikin banza, Muhammadu da shi da sahabbansa sun ƙetare dokar Allah. Muhammadu qad ahalla shahr harama. Suka yi ta suka, ta'annuti, suka yi faɗin maganganu. Ka san idan ana zama na wato ƙiyayya, abokanan gaba, ko yaya in kai kuskure to akan mai da wannan abin a yi ta ririta shi, a yi ta fitina don a bakanta maka, don a ɓata maka rai, don a cutar da kai. To haka suka yi taiwa manzon Allah da sahabbai, suka dawo suka yi ai Muhammad ya halatta wata mai alfarma, kuma sun sani Qur'ani ya hana wato ayyaki a wata mai alfarma. La tahillu shahr haram, ba za ku ainihin halatta yaƙi a wata mai alfarma ba. To shine Allah ya ce a cikin suratul Baqara, yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fi, suna tambayanka dangane da wata mai alfarma, hukuncin yin yaƙi a cikin wata mai alfarma. Ƙul, gaya musu, qitalun fihi kabir, lalle yaƙi a cikin wata mai alfarma babban laifi ne. Shine ƙul qitalun fihi kabir. Ƙul lahum alqitalu fi shahril harami zambun kabir kenan. Yin yaƙi a wata mai alfarma zunubi ne mai girma ƙwarai da gaske. To amma wasaddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Allahu akbar. An yadda sun yi laifi sahabbai, amma ka gaya musu toshe hanyar Allah da Qurayshawa suke, da kafircewa Allah da Qurayshawa suke, da kuma hana mutane zuwa almasjidul haram. Ka san yadda suke yi, ko musulmi ne ya zo zai je masallaci mai alfarma sai a datse hanya ce baraka ba, me za ka je ka yi? Kuma su hana mutane musulunta a wannan lokacin, duk wannan ayyukan suna yi. Shi sa ka ji annabi ya ce a je a datse hanya. Saddun an sabilillahi suke yi, ba sa bari a yi addini. Wa kufrun bihi, da kafircewa Allah, daman abin da suke tutiya da shi kenan. Kuma su hana mutane alaka da masallaci mai alfarma saboda ƙiyayya da addini da fada da la ilaha illallah. Wa ikhraju ahlihi minhu, kai da ma fitar da waɗanda suke ma'abuta wannan wuri mai alfarma, garin Makka. Musulmi malam da ƙarfin tuwo ake fitar da su a kore su daga Makka nan, kawai laifinsu saboda suna la ilaha illallah, suna sallah. Waɗannan laifuffukan akbaru inda Allah, to sun fi girman zunubi a wajen Allah sama da yin yaƙi a wata mai alfarma. Aje sun yi laifin, amma naku ya fi nasu. Me abun zargi za a zargi Muhammadu dan sahabbansa sun je sun yi yaƙi a ranar 28 ko 29 ga watan Rajab, kuma gashi ijtihadi suka yi ƙoƙari. Ku da kuke hana mutane su yi musulunci, ku da kuke kafircewa Allah, ku da kuke koran musulmi daga gidajensu a Makka, ku da kuke hana mutane zuwa masallaci mai alfarma, masallacin Allah, to wannan akbaru inda Allah, Ya fi girman zunubi da laifi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar. To wannan yana nuna mana kariya da Allah maɗaukin sarki yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan kafirai suka taɓa shi, suka cutar da shi. Ku riƙe wannan akar makalla a matsayin misali. Mu yanzu nan inda za a samu wani kuskure guda ɗaya, wani musulmi ko gama garin musulmi ba da yawun musulmi ba, ba da izinin sauran musulmi ba, ya aikata wani abu a ƙasar nan ga wani kafiri, yadda jaridu za su yi ta yaɗawa, a yi ta faɗansa a rediyo ana maimaitawa, har gidajen rediyon musulmin na jihohin musulmin, saboda ba su da manufa. Haka za a yi ta yama ɗiɗi da abin don a ɓata musuluncin, a ɓata musulmi. Amma ɓarnar da kafirai suke yi a ƙasar nan da yawanta ba a ma maganata. Da wanda ma suke yi ma a duniya ba a ma magana, su kawai halal ne. Yanzu wata ta'addancin da Isra'ila take wa musulmi a Falastin, musulmi ne bayan Allah, ƙasarsu, wajen zamansu, gidajensu, a hana su ibada, a hana sallah, a bi su ana kashe su. Duba yadda ake a ƙasar Bama ɗin nan, a yanka, a ƙona, a feɗe, a gasa, a ci naman musulmi, kafirai arna, a zuba su a ruwa, a ɗora musu itatuwa, a rataye su a cikin, a sa su a cikin ruwa, a sa itatuwa a rataye su kamar yadda ake rataye rago, a kashe mutum, a bankare shi, a tsire shi. A ɗauki mace a yi ta fizge gashinta, a yi mata tsirara, a watsa mata fetur, ta ruga da gudu, a bunka mata ashana, tana gudu ana dukanta sai ta ƙone. Wallahi yanzu haka ake yi. Mu ma anan ba haka bane ba. Mu ma duk arnan ƙasar nan me ba sa yi? Masallaci nawa suka ƙona? Musulmi nawa suka yanka? A nan nan Filato, a nan nan Jos, arnan Jos sun kashe musulmi a masallacin Idi ranar sallah, sun kashe, sun gasa naman kuma sun ci, kuma an ɗauka a jarida, an nuna a waya, an nuna a mai, an gani me aka musu. To haka abin yake. Kullun kafirci, su kafirai ba shi kariya suke yi. Ruɓaɓɓun musulmi marasa manufa su ma ɗin ba shi kariya suke, taimakon suke. Amma ɗan kaɗan ɗan kuskure ko yaya aka samu na musulmi shikenan. Yanzu kashe-kashen da aka yi ta a ƙasar nan, bama-bamai da aka tayarwa a ƙasar nan, sau nawa ana kama arna? In ya muri ya ɗaura rawani yana riƙe da bindiga yana Allahu Akbar, baya sallah, ya shiga unguwa ya kashe mutane, a kama shi, kafiri ne. Kuma sau nawa ake zuwa aka samu ƙarne ɗin ya ɗaura rawani ya je coci ya tada bam, sai daga baya aka gani ga rawani dan a ce musulmi ne, kuma aka bincika ga ba musulmi bane, arne ne, dan uwansu ne arne. Hadasa hada kasiran, ya faru da wannan a cikin ƙasar mu kenan. To haka rayuwar take. Mai ilimi wanda ya karanta ya sani ya san ɗaya ne daga cikin miliyoyin makircin kafirai da masu goyon bayan tsarin kafirci. Ibn Kasir ya ce, ya ƙulu subhanahu hadha alladhi waqa'a wa in kana khata'an, wannan abin da ya faru ko da kuskure ne, li'anna al-qitala fi shahr al-haram kabirun inda Allah, saboda yin yaƙi a wata mai alfarma babban zunubi ne a wajen Allah. Illa annama antum alaihi ayyuhal mushrikuna min as-saddi an sabilillahi, sai dai ku mushrikai kafirai abinda kuke kai, sai dai ku mushrikai kafirai abinda kuke kai na ainihin wato kafirci da kuma hana bin addinin Allah da kafircewa Allah da masallaci mai alfarma, wa ikhraju Muhammadin wa ashabahu wa ashabihi wa ashabuhu, da fitar da annabi Muhammadu shi da sahabbansa, alladhina hum ahlul masjidil haram fil haqiqa, waɗanda su ne macancanta zama a masallaci mai alfarma a haƙiƙa. Wannan aikin da kuke ai akbaru inda Allah min al-qitali fi shahril haram, ai yafi girman zunubi, yafi girman laifi a wajen Allah sama da yin yaƙi a wata mai alfarma, don an je an yi yaƙi a ƙarshen watan Rajab. Haka Ibnu Kasir ya fassara ma'anar ayar. Thumma inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qabila al-khumusa min tilka al-ghanima. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karɓi 1/5 ɗin nan, shine al-khumus na wannan ganima. Wa akhadha al-fida'a min zainika al-asiraini, waɗannan ribatattun yaƙi da Usman da Hakam, annabi ya karɓi fansa, ya ce su ba da wani abu su fanshi kansu su tafi gida, kuma ya karɓa. Kaga dai kenan an yarda da aikin da suka yi, duk da cewa sun yi kuskure. To wannan shine abin da ya faru a wannan runduna ta Abdullahi ibn Jahsh wanda aka tura. Kuma kun ji cewa ta dalilin wannan runduna Allah ya saukar da wannan aya ta Suratul Baqara, aya ta 217. Sai kuma tawilul qibla wa fardus sawm, magana akan canja alqibla da kuma farlanta azumi. Wannan fasali ne mai zaman kansa. Imam Ibn Kasir yake cewa wa fi Sha'ban min hadhihi sana huwilat alqibla min bait almaqdis ila alka'bati. A dai wannan shekarar da aka tura rundunar Abdullahi bin Jahsh, a nan ne kuma aka canja alƙibla daga Baitul Maqdis aka mai da ita Ka'aba. Ma'ana da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya kasance a sallarsa ba Ka'aba yake kallo ba, yana kallon Baitul Maqdis ne, can wannan babban masallaci na Baitul Maqdis. Wadhalika ala ra'si 16 shahran min maqdamihi al-Madina. In an tambaye ka yaushe ne aka canja alƙibla, to an canja alƙibla ne manzo Allah ya dawo Madina yana da wata 16, shekara ɗaya kenan da wata 4 kenan. Duk wannan lokacin ba Ka'aba yake kalla ba. Ka duba akram kallon, wata 16 cir. Wasu suka ce 17 shaharan, a'a, wata 17 ne. Ko kuma fi sahihaini, duka riwayoyin guda biyu a cikin Bukhari da Muslim suke. A Bukhari hadisi na 40, a Muslim hadisi na 525, riwayar Bara ibn Azib. To kenan wannan yana nuna mana da annabi yana kallon wani wuri ya canja. To canja wannan da yayi sai aka yi ta suka, Yahudawa suka yi ta magana, wannan addinin na kuma ba ku da tsayayyen abu. Yau gashi wai Muhammadu jiya yana kallon Baitul Maqdis, wai Allah ya masa wahayi, wai ya dawo Kaaba. Shi ko manzon Allah abin da ya faru shine lokacin da yake fuskantar wannan Baitul Maqdis ba su ƙyale shi ba, suka ce a in addininsa na gaskiya ne, me yasa yake fuskantar alƙiblar mu? Ai Baitul Maqdis ai alƙiblar mu ne, su Yahuda suke faɗa. Muhammadu ya ƙi yayi addinin mu amma yana kallon alƙiblar mu. Muhammadu yana raba ƙafa. Aka yi ta sukansa haka. Wannan abin ya damu annabi ƙwarai da gaske. A riwaya aka ce yana sallah yana roƙon Allah, ya Ubangiji ka mayar da ni kan alƙiblar babana Annabi Ibrahim. Dan Ka'aba ɗin nan ita ce alƙiblar Annabi Ibrahim. Ya Allah ka mayar da ni kan alƙiblar babana.
Ya Allah, ka mayar da ni kan alƙiblar babana. Yana zuwa Madina yana da waɗannan watanni 16 ko 17, Allah ya karɓi addu'arsa, ya ce ka dawo ka ci gaba da wato fuskantan alƙiblarka ta babanka, ita ce Ka'aba. Mutum na farko da ya fara sallatan wannan alƙibla da aka canja, mutum na farko, wa kana awwala man salla ilaiha Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. Abu Sa'id ibn al-Mu'alla shine number one da ya fara fuskantar alƙibla ɗin ya sallata da wani sahibinsa, shi da wani, kamar yadda ya zo a riwayar Imam Nasa'i a cikin Al-Kubra, ma riwaya ce mai rauni, da Imam Al-Bazzar a cikin Al-Kashful Astar, da Imam Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir, riwayar Al-Lais daga Khalid ibn Yazid, daga Ibn Abi Hilal, daga Marwan ibn Usman ibn Ubaid ibn Hunayn, daga Abi Sa'id. Wannan Marwan ɗin ibn Usman mutum ne wanda yake da'if, mai rauni ne. Wadhalika, ya ce haka ya kasance ne, anna sami'na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu an-nasa wa yatlu alaihim tahwil al-qibla, fa qultu li sahibi. A riwayar aka ce shi wannan Sa'id bin Mu'alla yake cewa ai mun ji annabi yana yi wa mutane huɗuba, yana ta karanta musu bayanin canjin alƙibla da Allah ya masa. Sai shi wannan Sa'id bin al-Mu'alla, Abu Sa'id bin al-Mu'alla afwan, sai ya ce wa abokinsa, maza maza maza, tunda annabi ya ce an canja, maza maza zo mu samu mu sallar nan mu riga kuwa. Ta'ala nusalli raka'ataini, mu yi raka'a biyu, fa nakuna awwala man salla ilaiha, sai mu zama mu ne mutanen farko da muka sallaci wannan alƙibla. Fatawaraina, muka ɓuya, wa sallaina ilaiha, muka ɓuya kafin annabi ya gama huɗubar sai ya zo ya sallar shi kansa, muka je muka yi raka'a biyu don kwaɗayin alheri. Thumma nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa salla bin nasi az-zuhra yawma idin. Annabi ya sauka da kan mumbari daga huɗuba, sai yayi wa mutane sallar azhar a lokacin. Kenan yanzu, kenan mun fahimta cewa sallar farko da annabi ya fara yi da aka juya mai alƙibla wacce ce? Azhar. Kamar yadda Imam Ibn Kasir ya kawo nan. To kun ji an canja alƙibla ko? Muka ce shekara ta nawa? Shekara ta ɗaya an shiga ta biyu, wata 17 ko wata 16. To a wannan lokacin kuma Allah ya farlanta azumin watan Ramadana. Da duk shekarun da aka yi a Makka ba a azumi na Ramadana da yawa, sai azumin Ashura a wata riwaya. Kenan azumin watan Ramadana ma kansa sai da annabi ya shekara ta biyu a Madina aka farlanta. Abu na biyu, wa furidat li ajlihi zakatul fitri qablahu bi yawmain bi yawm. Kuma saboda dalilin azumin aka farlanta kuma zakatul fitri. Kamar ya wannan zakar fidda kai da ake yi, ba an yi azumi za a yi sallah ana cewa ai zakatul fitri ba, to tare aka farlanta su. Azumin farilla ne, shi ma zakatul fitrin farilla ne. Kuma aka ce an ba da dama a fitar da wannan zakka ɗin ta zakatul fitri da kwana ɗaya kafin azumi ya ƙare, kamar yadda ya zo a cikin wato hadisi. So wannan shine abin da ya faru na tahwil al-qibla da Imam Ibn Kasir ya kawo mana da tarihi da lokaci da kuma farlanta Ramadan. To daga nan kuma sai aka ci gaba da fafata azumin Ramadana, Allah ya yi ta bayani a cikin Alƙur'ani, kuma manzon Allah ya yi ta bayanin falalar shi wannan azumi mai alfarma, azumin watan Ramadana. Ina so ku lura da tsarin littafin. Shi wannan Imam Ibn Kasir mu'arrikh ne, babban malami ne masanin tarihi da sira. So yana kawo events ɗin, abubuwan da suka faffaru, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, don ka gane cikakkiyar tarihi da sirar Annabi alaihi salatu wassalam. Kada a zo a ɗora ka akan wani abin da yake ba haka yake ba. To sai fasali na gaba akan yaƙin Badar. To amma idan kuka duba shafuffukan nan, tsakani da Allah ba za mu iya karance su a yanzu ba. Ko wani satin ma mun zo sai mun fafata da gaske, haka ne? To gwanda mu ɗauke shi mu ba shi rana mai zaman kansa ko mu dakata. Kuma ni ma yanzu nan a shashaƙe nake, da ƙyar nake ma maganar nan. Sai mu ɗan dakata a nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada, dan shi ne mai ba da ladan. Wanda muka yi kuskure ko son zuciya ko jahilci ko ƙarancin fahimta, muna neman afuwarsa. Rabbul izzati ya yi mana afuwa, ya yafe mana, ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar Allah ya tsare musu lafiya. Allah ya sa mu cika da imani, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.